Malam Muhammad, wani ne ya zo min raddi, wai ni mahaukaci ne. To yanzu ni mahaukaci akwai buƙatar zo kare kaina? Yanzu dai a ce ni mahaukaci ne kuma ina buƙatar in zo in ce ni ma mahaukaci ne? Man sabi muna tare da kai kuma wani ya zo ya ce zai gaya maka ni mahaukaci ne. Eh? Ar magashi a zaune shekarar mu 21 yana ja mun baki. To in ni mahaukaci ne, aya bakinsa ai za a ji. To haka ne, kuma mu ci gaba da godiya ma Allah akan ni'ima ta shari'a. Akan ni'ima ta shari'a. Irin waɗannan balangwajen wani a kansu tunaninsa da hankalinsa duka ya tafi. Ka yi godiya ma Allah da Allah ya buɗe ma ƙirjinka wajen fahimtar addini. Ka yi godiya ma Allah akan. Ka yi godiya ma Allah akan. Ka yi godiya ma Allah akan ni'imar da Allah ya maka na fahimtar addini. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din. Duk wanda Allah ke nufinsa da alkhairi sai ya fahimtar da shi addini. Wani da tunanin da hankalin da komai duk basirarsa ya ƙare a harkan caca ne. To kai godiya ma Allah. To haka dukkan waɗannan wato kamar sunna ce ta maɓarnata wajen faɗa da gaskiya. Wajen faɗa da gaskiya. A cikin Alƙur'ani Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ma arsalna fi ƙaryatin min nadhirin.
Wa ma arsalna fi qaryatin min nadhirin illa qala mutrafuha inna bima ursiltum bihi kafirun.
Allah ya ce wa ma arsalna fi qaryatin. Allah ya ce ba mu taɓa aikawa cikin wata alƙarya ba. Wa ma arsalna fi qaryatin min nadhirin, ba mu taɓa tura wani manzo, wani mai gargaɗi cikin wata alƙarya ba, illa qala muturafuha, face manyan mutanen alƙarya, muturafuha malaku kenan. Inna bima ursiltum bihi kafirun, duk abin da aka aiko ku da shi mun kafirci. Allah ce duk annabin da muka aika, duk mai gargaɗin da muka aika, Allah ce sai an samu waɗannan mutanen sun yi faɗa da abin da ya zo da shi. Ina jin suratul Zukhruf ne ce wa kadhalika ma arsalna min qablika fi qaryatin.
وكذلك ما أرسلنا من قبلك في قرية من نذير إلا قال مترفوها إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مقتدون.
Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa kadhalika ma arsalna min qablika fi qaryatin min nadhir. Allah ya ce kamar haka ba mu taɓa tura wani mai gargaɗi cikin wata alƙarya ba illa qala muturafuha, kaga sun sake fitowa. To haka ne, wa kadhalika ja'alna fi kulli qaryatin akabira mujrimiha.
وكذلك جعلنا في كل قرية أكابر مجرميها ليمكروا فيها وما يمكرون إلا بأنفسهم وما يشعرون.
Alqur'ani kenan. Wani dan mai tatsi ne, wai yana raddin hadisai. To wai shi yana so ya fito da waɗansu abubuwa a hadisai wai wadda hankali ba zai kama ba. Shi ya ɗauka hankalin kowa irin nashi ne. Wai zai fito da waɗansu abubuwa a hadisai wai yadda kana jin su a hankalci. A'a, ai maganar addini ba maganar hankali ba ne kawai, akwai maganar imani. Akwai maganar imani. Mu yanzu abin da Alkur'ani kawai ya zo da shi, zallan Alkur'ani abin da ya zo da shi, ka duba kissar Annabi Adam alaihi salatu wassalam da abubuwan da suka faru a kissar Annabi Adam. Shi Allah ya halicce shi ba uwa ba uba, kuma muka yadda, kuma ba mu taɓa ganin wani haka ba.
Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam shekara 950 yayi yana wa'azi. Kafin a rantsar da shi manzo shekaransa 40 a duniya. Bayan an yi ruwan tufana ya ƙara shekaru. Ba mu taɓa ganin haka ba. Mun yadda ko ba mu yadda ba? Jirgin ruwan Annabi Nuhu, wakalar kabufiya bismillahi majariha wa mursaha. In za a tuka ta sai a ce bismillahi, in za a tsaya sai a ce bismillahi, in za a yi ribas a ce bismillahi, kuma duk mun yadda. Annabi Musa alaihi salatu wassalam, mahaifiyarsa Allah ya ce anigdi fihi fit tabuti faqad fihi fil yammi falyulqihi al yammu bisahili ya'khudhu aduwwun li wa aduwwun la. A akwati aka sa shi yana jariri, akwatin ya tafi da shi, duka mun yadda. Da ya zo zai tsira, Allah zai tseratar da shi daga Fir'auna, sandarsa Allah ya ce ya bugi teku, ba kogi ba, teku da sanda, tekun ya buɗe, kuma mun yadda. Fakana kullu firqin ka tawdil azim, kuma kowane ɓarin tekun ya tsaya kamar dutse, kuma mun yadda. Ka ɗauka mu akwai abin da ƙwaƙwalwarmu ba zai kama ba? Ai sai dai ka binciko abin da kwakwalwarka ba za ta kama ba, amma ba abin da mu kwakwalwarmu ba za ta kama ba. Annabi Isa alaihi salatu wassalam, mamarsa ta samu cikinsa ba namiji ba baba, kuma mun yarda. Amma ba mu taɓa gani a idonmu wata wadda ta aihu ba baba ba, kuma mun yarda. Yana jaririn a cikin a tsumman goyo, ban sakir a tsumman goyo, sabon aihuwa, ya ce inni Abdullahi ataniyal kitaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bi salati wa zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam akun jabbaran shaqiya wa salamu alayya yawma amutu wa yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayya. Kuma duka mun yarda. Kuma ba mu taɓa ganin wani jariri ya yi magana ba. Kuma da aka zo a takin ɗinsa Allah ya ɗaga shi, mu kuma mu taɓa ganin an ɗaga wani ba, kuma duka mun yadda. Kuma ka ce akwai wani hadisi da aka zo mana da shi da ba za mu yadda ba? A sai dai in bai tabbata ba. Mu ba wani karatun da yake da nauyin da ba za mu iya ɗauka ba wallahi. In bai tabbata ba kawai bai tabbata ba, amma in ya tabbata wallahi za mu tafi da shi. Jama'a mun fahimta? Amma kai in kwakwalwarka tana har haɗa wa'annan abubuwan, to kai take har haɗawa. Eh, Allah ya sa mu dace. To za mu tashi a farkon aya ta 88. Allah ya mana jagora. To sai Allah ya ce:
قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن في ملتنا. قال أولو كنا كارهين.
Sai na tuno kisar Annabi Suleiman. A kisar Annabi Suleiman, alhuda-huda yana magana, tururuwa tana magana, kuma har tana jagorantar tururuwa ‘yan uwanta, kuma an ɗauko gadon Bilkis a kyaftawan ido, kuma duk mun yadda man sake, duk mun yadda. Ai mu ba abin da zai zo ba mu yadda ba wallahi, sai dai in bai tabbata ba, sai dai in bai tabbata ba. Allah ya tabbatar da mu a kan. Allah ya ce qala al mala'u alladhina istakbaru min qaumihi. Allah ya ce sai mala'u, manyan mutane na Annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam, sai suka ce alladhina istakbaru, wanda suka yi girman kai wajen karɓan gaskiya, lanukhrijannaka ya Shu'aibu wallazina amanu ma'aka min qaryatina. Suka ce wallahi da mu fidda kai a cikin alƙaryarmu da kai da waɗanda suka ba da gaskiya tare da kai ya Shu'aibu, aw la ta'udunna fi millatina, ko kuma ka dawo kan addininmu, hanyarmu, aqidarmu. Kun ji sharadin da suka bashi? Allah ya ce qala al mala'u allazina istakbaru, Sai manyan mutane, mala'u, waɗanda suka yi girman kai, min qaumihi, daga cikin mutanen Annabi Shu'aibu, suka ce lanukhrijannaka ya Shu'aibu, suka ce wallahi da mu fidda kai ya Shu'aibu, wallazina amanu ma'aka, da wadda suka yi imani tare da kai, min qaryatina, daga alƙaryar mu, aw la ta'udunna fi millatina, ko kuma ka dawo kan hanyar mu, kan aqidar mu, kan addinin mu. Kala sai ya ce awalau kunna karihin. Annabi Shu'aibu ya ce ko ba mu so haka da ai. Kun ji martaninsa? Awalau kunna karihin. Wannan barazanar, babu wani annabi ko manzo daga cikin manzannin Allah da ya yi da'awa wanda bai gamu da wannan ƙalubale na kora ɗin. Allah ya ba da labari a suratu Ibrahim. Wa qala allazina kafaru, ko qala allazina kafaru li rusulihim lanukhrijannakum min ardina.
قال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا فأوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمين.
Qala allazina kafaru li rusulihim, Allah ya ce sai waɗanda suka kafirce suka ce wa manzanninsu lanukhrijannakum min ardina, wallahi da mu fidda ku daga cikin ƙasar mu, aw la ta'udunna fi millatina, ko kuma ku dawo kan hanyar mu. Kaga yayi daidai da abin da ga mutanen Annabi Shu'aib. To duk wani manzo idan ya zo, yana daga cikin mataki na ƙarshe-ƙarshe da ake ɗauka a kansa, domin daga wannan matakin kuma to sai a yi ƙoƙarin taɓa shi. Haka gaskiya take. Shi yasa duk lokacin da ka ji gaskiya, ka yi makanka tarbiyya na karɓar gaskiya. Ka yi makanka tarbiyya na karɓar gaskiya. Idan baka da wannan tarbiyyar, wata ran sai ka ga gaskiyar ne ga ka kana faɗa da ita. Sai ka ga gaskiyar ne ga ka kana faɗa da ita. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce ƙala awalau kunna karihin, ko ba mu so, ko ran mu bayi so, dole mu zaɓi ɗayan biyu. Ko dai mu bar gari ko kuma mu dawo kan addinin ku. Fa auha ilaihim rabbuhum lanuhlikanna zalimin. Ubangiji ya musu wahayi ya ce zan halakar da azzalumai. Su kuma daga cikin martaninsu suka ce wala nasbiranna ala ma azaitumuna, duk cutar da mu da kuka yi damu ya haƙuri, amma dai a ce zuwa. To wannan halakarwa da kaga an yi ta yi, an yi ta yi, to abin da Allah ya alkawarta ne lanuhlikanna zalimin, Allah ce zan halakar da azzalimi. Wato Allah shi akan kafirci baya sassauci. Shi yasa duk inda zaka ji malakul ladina kafaru, wanda suka kafirce, wanda suka kafirce, wanda suka kafirce, akan kafirci, akan shirka, Allah baya sassauci. Domin ɗungurungun abun na alaƙa da hakkinsa ne na allantaka. To shi kuma Allah ko hakkin ɗanka ka taɓa ba zai bari ba, balle hakkinsa. Ko hakkin makwabcinka ka taɓa ba zai bari ba, balle kuma hakkinsa. Kada sai ya ce, a walau kunna karihin, ko da ba mu so haka da a yi, qad iftaraina ala Allahi kadiban.
قد افترينا على الله كذبا إن عدنا في ملتكم بعد إذ نجانا الله منها وما يكون لنا أن نعود فيها إلا أن يشاء الله ربنا وسع ربنا كل شيء علما.
Allah gwani.
على الله توكلنا ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين.
Qad iftaraina ala Allahi kadiban, ya ce hakika mun kirkiri kire mun jingina ma Allah. Ma'ana in har muka koma kan hanyar ku ta kafirci, Annabi Shu'aibu ya ce mun ci amanar Allah.
In udna fi millatikum, in dai mun koma kan hanyar ku, sai ce ba'da idh najjana Allahu minha, bayan Allah ya kuɓutar da mu daga ciki, ya tseratar da mu, kuma mu sake gangancin komawa. Yace wallahi mun yi kire ma Allah. Bayan mun san tauhidi, mun san hakkokin Allah, mu koma mu yi tarayya ma Allah, wallahi mun ci amanar Allah. Shiriyar da ya aiko ai ba ta yi amfani. Kadiftaraina ala Allahi kadiban, hakika mun kirkiri kire, domin da kafirci da shirka duk kirkira ne ga Allah subhanahu wataala. In udna fi millatikum, in muka dawo kan hanyar ku, ba'da idh najjana Allahu minha, bayan Allah ya tsiratar da mu, ya ce wallahi ba zai yi. A bauta ma wani Allah ba zai. A suratu Ibrahim duka manzannin suka ce wa malana Allah na tawakkala ala Allah wa qad hadana subulana.
وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا ولنصبرن على ما آذيتمونا وعلى الله فليتوكل المتوكلون.
Yaji. Wa malana Allah na tawakkala ala Allah, suka ce me ke gare mu, meye dalilin da zai sa ba za mu dogara ga Allah ba? Wa qad hadana subulana, bayan Allah ya shirye da mu hanyoyin mu, duk inda za mu kulle Allah ya nuna mana. Wala nasbiranna ala ma azaitumuna, ya ce a ci gaba da yi, za mu yi haƙuri da cutar da mu da za ku. Wa ala Allahi falyatawakkalul mutawakkilun. Allah ya ce duk mai dogaro, duk waɗanda za su dogara ga Allah, Allah ya ce Allah shine abin dogaro, su dogara ga shi. Annabi Shu'aib ya ce kad iftaraina ala Allahi kadiban in udna fi millatikum ba'da idh najjana Allahu minha. Mun ci amanar Allah in muka koma kan hanyar ku bayan Allah ya tseratar da mu daga hanyar. Haka ne. Alhaji Aliyu yanzu kan fati ai an wuce shi. Duk wannan shiriritan Allah ya nuna maka sunna, ka fahimci sunna, kuma ka koma waccar jahiliyar. Ai an ci baya. Kuma wadda ka yi a bayan, wace riba ka ci a ciki? Babu. Babu. Allah ya nuna maka tauhidi, ya nuna maka shi ne Allah, ba wani Allah sai shi. Duk zare idon mutum ba Allah ba ne shi. Ka kuma fahimci haka. Ka kuma fahimci haka. An nuna maka sunna, duk zare idon mutum babu annabi bayan Annabi Muhammad alaihi salatu wasalam. Ba wanda ya isa yi ma guzirin shiriya bayan ta manzan Allah. Ka gane? To don me za ka je ka yi dakon wani abun da ba zai amfani ka ba, tunda ka gane iya mai amfani? Haka ne. Bayan shiriya ka koma cikin bata, sai godiya ma Allah. Wa ma yakunu lana an na'uda fiha illa an yasha Allahu rabbuna. Yace ba zai taɓa yiwuwa gare mu mu koma cikin wannan hanyar kumba in ba Allah ne ya ga dama ba. Allah kuma ya riga ya shirye da mu kan hanya madaidaici. Domin aiwa ma kana li nafsin an tu'mina illa bi idni. Ba wata rai da za ta yi imani sai Allah ya ga dama. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Yace to hanyar ku har abada ba za mu koma kanta ba in ba Allah ne ya ga daman haka ba. Yace kuma Allah ya tabbatar da mu akan shiriyarsa. Wasi'a rabbuna kulla shay'in ilma. Ubangijinmu ya yalwaci komai da iliminsa. Wasi'a rabbuna kulla shay'in ilma. Allah ya san komai ciki da bansa. Iliminsa ya je kan komai, ya san komai. Akwai wanda yake da irin wannan ilimin bayan shi? Shi yasa za ka yi tahqiqi na tauhidinka ne. Ɗaya daga cikin ginshiƙai da za ka ƙarfafi, ka tabbatar, ka tsabtace, ka tsarkake tauhidinka, Shine neman ilimi. Yana da wahala cikin jahilci ka samu tahqiqut tauhid. Eh, yana da wahala. Ka san Allah ta hanyar sunayensa. A ce maka shine al-muhaimin. Ka san Allah ta hanyar sifofinsa. Ka san Allah ta hanyar ayyukansa. Ka san Allah ta hanyar hukunce-hukuncensa. Ta hanyar ilimi za ka san Allah. Shi yasa waɗanda suka jingina ma Allah ɗa, da Allah ya zo korewa a suratul Kahfi, sai ce ma lahum bihi min ilmin wala li abaihim.
ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج في أفواههم.
Kaburat kalimatan takhruju.
كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا.
Allah ya ce jahilci ne musu katutu da su da iyayensu. To an sai ce fa'alam annahu la ilaha illallah. Saboda haka wajen tsayuwar tauhidi dole sai da ilimi a ciki. Ka tashi ka nemi ilimin tauhidi, ka tashi ka nemi ilimin addini. Duk wannan hauragiya da sauransu, wallahi in baka da ilimi ne wani abu zai buya maka. Ubangijinka laisa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Laisa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Daga inda aka ja hakkin Allah aka ba mu zaka gane. Domin shi wannan din bai isa ya ɗauki wannan hakkin ba. Ta mishi yawa. Ya kasa. Ya kasa. Banda Allah ba dukkan halittu sama da ƙasa da ruwa da wadda suke ƙasan ƙasa ba, ba wadda suke bayan ƙasa ba, ba nahiyarku ba, ba Najeriya ba, ba Bauchi ba, ko anguwarku akwai wadda ya isa ya kula da su ciki daban su. Ya san wannan yana jin yunwa, wannan kishi yake ji, wannan cikinsa na ciwo, wannan kaza, wannan na bukatan kaza, wanda sai kula da su banda Allah. Sai Allah. Alallahi tawakkalna. Annabi Shu'aib ya ce musu ga Allah muka dogara. Alallahi tawakkalna. Allah ya ce ga Allah muka dogara. Ga Allah muka dogara. Iya abin dogaron ke. Iya abin dogaron ke. Allah ya ce fa idza azamta fatawakkal ala Allah wa tawakkal ala al-hayy alladhi la yamut. Allah ya ce ka dogara ga rayayyen nan da baya mutuwa. Ai lissafi ya fito. Ka dogara ga rayayyen nan da baya mutuwa. Ka ɗauko kowa ka sa abun ka ga zai zauna? Ba zai zauna ba. Duk lokacin da ka ji Baba Usman mutum na cewa wallahi wani in gwamnati ba ta ɗauki mataki a kansa ba, ba a yi kaza kaza ba, to shi wannan ɗin ya gagare shi. Ya gagare shi. Inda yana da wata addu'a da zai tofe shi, ai bai jira gwamnati ba. Haka ne. Wallahi ya gagare shi. Kana nema gwamnati ta ɗauki mataki a kansa? Ai dalili ne akan kai ya gagare ka. To haka ne. Allah ya samu dace. Rabbana ftah bainana wa bain qaumina bil haqq. Annabi Shu'aib ya ce ya Allah kai hukunci tsakaninmu da mutanenmu da gaskiya, wa anta khairul fatihin. Allah kai ne mafi alkhairin masu hukunci. To Allah ya hukunci ko bai ba? Yayi, yanzu tarihi muke karanta. Lokacin da waɗannan abubuwan suke faruwa, ga Annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam yana magana, ga su suna mai da martani. Wallahi abin da zai baka mamaki, sai da ya gaya musu Ina jin suratu Hud ne ko suratu Yunus. Wa ya qaumi, ya ce la yajrimannakum shiqaqi.
ويا قوم لا يجرمنكم شقاقي أن يصيبكم مثل ما أصاب قوم نوح أو قوم هود أو قوم صالح وما قوم لوط منكم ببعيد.
Ga Annabi Shu'aibu a tsaye a gaban mutanensa. Wa ya qaumi, ya ce ya ku mutane na, la yajrimannakum shiqaqi, ya ce kar fa ya ɗauke ku, kar ya rufe muku ido saba mun da kuke yi, kar haushi na da tsanana da kuka yi ya sa duk abin da na zo na gaya muku ku saba. An yusibakum mislu ma asaba qauma nuhin, qaumi nuhin, har fa abin da ya samu mutanen annabi Nuhu ya zo ya same ku. Yace karfa in na faɗi magana ku dinga bijirewa saboda ba ku so na, saboda kun tsane ni, har ku bari irin abin da ya samu mutanen annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya same ku, au qauma hudin, ko abin da ya samu mutanen annabi Hudu ya same ku, au qauma Salih, ko abin da ya samu mutanen Annabi Salihu Samudawa ya same ku. Yace wa ma qaumu lutin minkum bi ba'id, ya ce mutanen annabi Lut ba su da nisa da ku, daga sufa sai ku. To kaga gashi yana gaya musu. To mu kuma ga Qur'ani yanzu yana gaya mana shi ma Annabi Shu'aibu ya wuce. Shi ma ga Qur'ani yanzu yana gaya mana Annabi Shu'aibu ya wuce. To haka ne. Shi yasa mafi alkhairin rayuwa, mafi alkhairin rayuwa wanda yake lissafin dama da Allah ya bashi. Wanda yake lissafin dama da Allah ya bashi. Jiya muna majalisi, waɗansu bayan Allah suka zo kan maganar rabon gadonsu. Mai za a je a raba gado. Mai dukiya ya tafi. Idan ka kalli wannan wajen, ka ga da yadda yake kewaye wajen, yake zagaye wajen, yanzu duk ya tafi ya bar su. Iya abin da suka sallame shi da shi likafani a dukiyar duka, iya abin da suka mai sallama na ban kwana likafani. Motocin duka an bar musu, gidajen duka an bar musu, filayen duka an bar musu, kamfanonin an bar musu. Sallamarsa a dukiyarsa likafani.